Garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata ibn Musa at-Turmudi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na tara, za mu tashi a babi na 12. Bala ce: babu ma ja'a fi dhikri khatami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yake bayani game da ambaton siffar zoben Annabi alaihi salatu wassalam. Wato Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin ababen da suka tabbata daga gare shi, ya saka zobe. Nabi alaihi salatu wassalam ya saka zobe. To waɗannan hadisai za su yi mana bayani game da yanayi na zobe Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda sahabbai suka rawaito. Malam sai ya ce: حدثنا قتيبة بن سعيد وغير واحد عن عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أنه قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من ورق وكان فصه حبشيا. مال أبو عيسى الترمذي حدثنا قتيبة بن سعيد، malamin su الإمام أبو رجاء قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني رحمه الله ya ba su wannan hadisi. Ya ce wa ghairu wahid, da ma malamai wanda ba ɗaya ba, wato banda Qutaybah ibn Sa'id akwai malaman da Imam Tirmidhi ya ji wannan hadisin daga gare su. Yace ana Abdullahi ibn Wahab, daga Abdullahi dan Wahab, Abdullahi ibn Wahab al-Misri, al-Imam al-Thiqa al-Hafiz al-Thabt al-Faqih, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Yace shi kuma an ibn Shihab la an Yunus, daga ainihin Yunus, wato malamin shi Yunus, shi kuma ya bashi wannan hadisi, wanda shi ne Yunus ibn Yazid al-Aili, wanda yana daga cikin rijal na kutubu sitta shi ma, kamar yadda Qutayba da Abdullahi ibn Wahab dukkan suna cikin rijal na kutubu sitta. An ibn Shihab, daga babban malami daga cikin tabi'ai, al-muttafaqu ala jalalati, wanda malamai sun yi ittifaqi kan malantar shi da darajar shi da ilimin shi, Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah. Shi kuma ya ce an Anas ibn Malik, daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Anas ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu, annahu qala, Anas yake cewa: kana khatamun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zobe Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance min wariqin, zobe ne na azurfa, zobe ne na azurfa. To wannan hadisi ke yana karantar da mu cewa zobe Annabi alaihi salatu wassalam na azurfa ne. Sannan an ba da dama kenan ga maza da ma mata, kowa yana iya yi zobe wanda yake na azurfa. Ya ce wa kana fassuhu habashiyyan, habashiyyan. Alfassu kan zobe ɗin kenan. Idan aka ce alfass, shine saman zoben, duwatsun nan da abin da ke sawa, da ake ce musu makera. Za ga idan sun yi zobe, a saman zoben za su sa wani dutse wanda za ga duwatsun kala-kala ne, wani ya sa baki, wani ya sa wani, wani ya sa ja, wani ya sa kaza da kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan zoben nashi ya kasance habashiyan, dan Habasha ne. Me yake nufi da dan Habasha ne? Malamai suka ce ya'ani hajaran habashiyan, wato dutsi ne dan ƙasar Habasha, dutsi ne na Habasha, daga cikin duwatsu wanda ake kawa daga Habasha Da aka yi zoben da azurfa, sai zamanto kan zoben ko saman zoben da dutse ne na Habasha aka yi shi. To wannan hadisi ne ke. Malam ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id, ya ce malamin su Qutaybah ibn Sa'id ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Nafi' an Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ittakhadha khataman min fiddatin fakana yahtimu bihi wala yalbasuhu. Malam sai ya rawaito muna wannan hadisi da har yanzu isnadi na malamin shi wanda shine Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani rahimahullahu ta'ala, wanda shi kuma Qutayba yana rawaitowa a nan daga Abu Awana, wanda Abu Awana shine Abdullahi Al-Waddah ibn Abdullah, Al-Waddah ibn Abdullah Al-Yashkuri rahimahullah, yana daga cikin rijal na ainihin kutubu sitta. Malami ne amintacce, fiqa ne, ana karɓan riwayoyin shi da ainihin hadisan shi. Shi kuma ya ce an Abi Bishrin, daga Abu Bishr. Abu Bishr ɗin nan shine Ja'far ibn Abi Wahshi, a waɗansu nusakh Ja'far ibn Abi Wahshiya, Ja'far ibn Abi Wahshiya, wanda mutum ne wanda yake fiqa, amintacce ne, ana karɓar hadisan shi. Yace an Nafi', daga Nafi' wanda aka sani, wanda shine Maula bin Umar rahimahullahu ta'ala, yana daga cikin tabi'ai. An Ibn Umar, shi kuma ya rawaito daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi, alaihi salatu wassalam, ittakhadha khataman, annabi ya riki zobe, min fiddatin, wanda aka yi shi da azurfa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riki zobe wanda an yi shi ne da wato ainihin azurfa. Har yanzu ne wannan yana ƙara tabbatar da abin da ya gabata ne a baya, cewa annabi alaihi salatu wassalam zoben shi na azurfa ne. Fakana yahtimu bihi, da haka sai zama to annabi yana sa kashe da shi. An fahimta? Ai an san cewa har a wannan zamanin namu yana daga cikin ababen da mutane suke gudana a kai. Idan mutum ya rubuta takarda, ko dai ya saka hannu ya yi sinyaci, ya yi saka hannu, ko ya ɗauko wannan abin da ake bugawa wanda ake kira kashe da turanci, a buga shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam zoben shi shine kashe din shi, wato zoben shi ne tambarin da yake bugawa kan wasiƙa da saƙo da ya rubuta a matsayin me? A matsayin sa hannu ke. To abin da yasa annabi ya riƙe wannan zoben ke wannan hadisi yana nuna mana cewa dalilin da yasa annabi ya riƙe zoben na azurfa, yahtimu bihi, yana saka shi ya buga shi akan takarda idan ya rubuta sako ko wani rubutu zuwa ga waɗansu mutane, musamman jagorori, musamman jagorori. Sai ma ce Anas bin Malik sai ce wala yalbasu, to amma bai sa zoben. La yalbasu, bai sa zoben. Ma'anar la yalbasu, bai sa zoben, wato zoben kamar yana aje ne, sai in ya rubuta saƙo sai ya ɗauko zoben sai ya buga da shi. An fahimci wannan? To waɗansu hadisan da za su zo muna a nan gaba, hadisan da za su zo muna a nan gaba, za ku ga akan kawo cewa annabi yana saka zoben. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana saka zoben. Da haka a nan sai malamai suka gudanar da maganganu kamar haka. Magana ta farko, akwai malaman da suka ce ita wannan kalma ta wala yalbasu, suka ce bata inganta ba. Kaga su tunda suka ce bata inganta ba ce bata inganta ba, kalma ce shaza, kaga su abu ne mai sauƙi a wajen su, sun gama da matsala. Da haka Da an kawo wannan sai su sha mata layi. Daga cikin malaman hadisi akwai da suka tsaya akan wannan ko da wannan zamani, irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, shi ya tsaya akan cewa wannan ƙarin bai inganta ba na walayar ba su. Ibn Rajab da waɗansu daga cikin malamai kamar irin su al-Imam al-Hakim, an fahimta, su sun tafi kan cewa annabi zobe biyu ne gare shi. Suka ce zobba guda biyu ne gare shi, ɗayan yana saka shi, ɗayan kuma baya saka shi. Sai ya zamanto wala yalbasu, wanda baya saka ɗin akan shi yake magana. Hadisan da za su zo mana masu nuna cewa annabi yana saka zobe, to ɗayan da yake saka ne. Waɗansu malamai su kuma haka suka fassara wannan hadisan guda. Waɗansu malamai kuma suka ce a zoben guda ɗaya ne, sai dai ba kullum ba ne yake saka shi. Wani lokaci yana saka shi, wani lokaci ba ya saka shi, amma zoben guda ɗaya ne. Waɗanda suka lura da lokacin da ba ya saka shi shine sai suka rawaito cewa la yalbasu, ba ya saka shi. Waɗanda kuma suka ga a lokacin da ya yi daidai da ya saka, sai suka rawaito cewa annabi ya saka. Da haka a dunkule maganganu guda biyu kenan, ko kuma a fayyace maganganu guda uku kenan. An fahimci wannan? Sai hadisi mai bi wannan. Malai ce haddathana Mahmud ibn Ghailana قال حدثنا حفص بن عمر بن عبيد الطنافسي قال حدثنا زهير أبو خيثمة عن حميد عن أنس بن مالك أنه قال كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من فضة فصه منه. Malam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah yake cewa malamin su Mahmud ibn Ghailan, wanda ya gabata gare mu a baya cewa malami ne fiqa amintacce, ya daga cikin rijalu al-khamsa, ko mu ce rijalu sitta illa Abu Dawud. Malaman nan guda shida duka sun rawaito hadisan shi banda Imam Abu Dawud. Qala shi kuma Mahmud ibn Ghailan ya ce haddathana Hafs Ibn Umar at-Tanafisi. Hafs Ibn Umar ibn Ubaid ɗaya ne daga cikin amintattun malamai, shi ma shi kuma ya gaya masu Mahmud ibn Ghailan cewa ya ce haddathana Zuhairu Abu Khaythama, ya ce malamin su Zuhair wanda shine baban Khaythama ya ba su labari. Abu Khaythama shine Zuhair ibn Muawiya. Wannan Zuhair ibn Muawiya ba wai Zuhair ibn Harb ba. Shi kuma Abu Khaythama Zuhair ibn Muawiya ya rawaito an Humayd, daga Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, wanda shi ma amintacce ne, ya saba gabata a gare. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa kana khatamun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama min fiddatin fassuhu minhu. Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance yana da zobe min fiddatin da azurfa. Wannan yana ƙara tabbatar da abin da ya gabata a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da zobe wanda yake min fidda, yana da zobe wanda yake min fidda. To wannan zoben sai aka ce fassuhu minu, kan zoben, saman zoben, minhu daga azurfa aka yi shi. Hadisi da farko da muka karanta a bani ya ce wa kana fassuhu habashiyan, kan zoben muka ce alfas shine wannan duwatsun wanda kuke ganin makera na sa ga zobe, idan aka yi zobe a sa wannan dutsen da ake sa ga zobe. To hadisin farko ya nuna cewa annabi yana da zobe na azurfa, amma dutsen shi dan habashe, shi dutsen dan habashe. Wannan riwayar kuma sai ta nuna cewa annabi yana da zobe, amma kan zoben kuma na azurfa. To wannan shi yasa su al-Imam al-Bayhaqi suka ce zobban guda biyu ne. Ɗaya shine wanda yake da kai baki ɗan ƙasar Habasha. Ɗaya kuma zoben ne kuma kan shi na azurfa ne, sai ya zamanto zobban guda biyu ne. Wanda wannan shine abin da su al-Imam al-Baihaqi da makamantan suka tayi akai kan cewa zobe biyu ne ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikin su fassuhu habashiyan, ɗaya kuma Fassuhu minhu, yana daga cikin fassu ɗin shi da azurfa ne shi. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك أنه قال: لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب إلى العجم قيل له: إن العجم لا يقبلون إلا كتابا عليه خاتم، فاصطنع خاتما فكأني أنظر إلى بياضه في كفي. ما ليتي حدثنا إسحاق بن منصور، malamin su Ishaq ibn Mansur al-Kausaj ya ba su labari. Ishaq ibn Mansur al-Kausaj wanda ya saba gabata gare mu. Qala ya ce haddathana Hisham Mu'adh ibn Hisham. Mu'adh ibn Hisham ad-Dastawai. Ad-Dastawai mutum ne wanda yake shi ma amintacce ne. Qala ya ce haddathani abi, baban shi ne Hisham ad-Dastawai rahimahullah, shi ma amintacce ne. An Qatada, daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullah, shi ma amintacce ne. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa lamma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabi ya so an yaktuba ila al-ajam, ya rinka rubuta saƙonni, rasa'il, saƙonni, takardu, ila al-ajami, zuwa ga waɗanda ba Laraba ba. Al'ajam, duk wanda ba balarabe ba sunan shi me? Al'ajam. Da haka idan aka ce wani ajamiyun, shi ne wanda ba balarabe ba. Amma al'ajami ba, muna da al'ajami, al'arabi, al'arabi da al'ajami kuma. Idan aka ce al'arabi, balarabe kenan. Al'arabi mutumin ƙauye ke. An fahimta? Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Mutanen ƙauye ke. Mutanen uba, mutanen ƙauye, dangin gure kusa. Ko akwai ba na ƙauye ba ne nan? Duk wanda ya ce su ba na ƙauye ba ne, to kana nuna abu ɗaya ne wanda daga cikin ababe biyu. Ko kai baƙo ne a ƙasar, ko baka da uba. Babu na uku. In ka ji mutane su ba su da ƙauye, to in ka bincika ɗaya daga cikin biyu da ko baƙo ne a garin, saboda haka ba su da ƙauye, ya zo ne, ko kuma wanda mai ba da asuli, yawa da haka kawai shi ya duro ne a birni ba da asuli. To al'arabi shi ne mutumin ƙauye. Idan aka ce al'ajami, duk wanda ba balarabe, duk wanda ba balarabe ba ajami. Amma idan aka ce al'ajami, shi ne abin da Bahaushe ke cewa bagwari, wanda bai iya larabci ba. Kasan Bahaushe, duk wanda bai iya Hausa a wajen shi ba, sai ce wani bagwari. To in mutum bai iya larabci ba da kyau, sai a ce mai al'ajami, ko da balarabe, ko da balarabe, tunda bai iya yaran ba da kyau, sai a ce ajamiyun. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya so ya fara tura saƙonni zuwa ga wanda suke ba Laraba ba, kamar irin masarautar Misra, kamar irin masarautar Habasha, kamar irin Rumawa da makamantansu. Qila lahu, sai aka ce ma annabi, innal ajama, mutanen nan da ba Laraba ba, la yaqbaluna illa kitaban alayhi khatam, su ba su karɓan sai littafi, sai takarda, sai saƙo wanda alaihi khatamun, akwai saka hannu a kai. Wato duk saƙon da ya zo in babu kashe, to aikin banza ne a wajensu, ba su yarda kai ka rubuta. Wanda wannan yana nuna cewa su Laraba al'adar su ba haka ba. Mai yiwa su in dai aka rubuto takarda ga cewa wannan rubutun hannun wane ne, to ko babu saka hannu za su karɓa. To amma ka'idar ajamawa, in kai takarda sai ka saka mata, wanda kuma wannan ka'idar har yanzu akwai. Kusan ma yanzu ce har ƙasashen Laraba ta ke gide dan ka hiddo zankame mai takarda kace shugaban kasa ya ce, ba wanda zai saurare ka. Sai a ce ina hujja, sai an ga kashe din shi ko kuma an ga signature din shi, a tabbatar da cewa lalle shi ya saka hannu, rubutun shi ne, shi ya rubuta. To da aka gaya ma annabi haka, fastana khataman sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi zobe. Wannan shine asulin dalilin da yasa annabi ya yi zobe sallallahu alaihi wasallam. Wa illa asli bai da zobe.
To wannan zoben shine matsayin kashen shi, shine yake bugawa ga takarda idan za a aika. Sai Anas ya ce fa ka anni anzuru ila bayadi, ni yanzu da nake muku maganar nan, inji Anas, ya ce ka anni anzuru, kamar dai ina nan ga kallo, ina gani, ila bayadi, ina hangen kwarin wannan zoben na annabi, fi kafi, a cikin tahin hannun shi. Ga wannan ya nuna me ya saka, me yana saka shi ke. Shi yasa wasu malamai suka ce waccan riwayar da ke cewa baya saka ba ta inganta ba. Wanda suka ce kuma ta inganta, suka ce a wani lokaci yana sakawa, wani lokaci kuma baya saka shi. Wato dan Anas ya tabbatar ma da cewa ya san zoben, lokacin da yake ba da labarin ma yake cewa yanzu ma da nake magana kamar ina ganin hasken shi ne a hannun annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عبد الله الأنصاري كده عن ثمامة، دقى ثمامة، عن أنس بن مالك، دقى أنس بن مالك، أنه قال، أنس بن مالك yake cewa kana naqshu khatami rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Muhammadun satrun wa rasulun satrun wallahu satrun. Anas dan Malik yake cewa zane ko ka ce rubutu shine annaqshu, rubutun da aka rubuta akan zoben annabi yaya yake alayhi salatu wassalam. Anas ya ce kana naqshu khatami rasulillah sallallahu alaihi wasallama, zanen rubutun zoben annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance thalathatu astur. Babu wannan wajen, babu thalathatu astur. Tayyib, ya ce wato zoben annabi yana da layi guda uku ne, rubutun shi layi uku ne. Layi na farko an rubuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasan wannan layin sai aka rubuta mai Rasulu, kasan wannan layin sai aka rubuta Allahu. An fahimta? Kenan sai ya zamanto layi guda uku ne: sama Muhammad, ƙasa Rasulu, ƙasan ƙasa Allahu. To yanzu wannan hadisi ne babu shakku kan ingancin shi, yana ma cikin Bukhari. Da za ka shiga intanet a yanzu ka buga ka ce zoben annabi, za ga an baka zobba da yawa, kuma dukkan su ba wanda ya cika wannan ka'ida. Wani ma har bidiyo za ga. An fahimta? Wannan zai ƙara tabbatar muku da bayanin da muka yi a baya cewa ana yi ma annabi ƙarya. Mutane suna hiddo ababe a yau su ce abu kaza na annabi ne, wannan zoba annabi ne, wannan takalma annabi ne, wannan rigar annabi, wanda abin da malamai muhaqqiqu da masu bincike na ilimi suka tabbatar a yau, daga cikin kayan da annabi ya aiki da su sallallahu alaihi wasallam, takalmi, riga ko kuma gashi ko zobe, babu guda ɗaya da ake da tabbas ɗin cewa gashi na annabi ne, babu shi, babu shi. To sai so da yawa da yake al'ummar musulmai muna sa annabi sallallahu alaihi wasallama, to da yawa cikin mu sai a yi muna ƙarya ana tara dukiya. Sai ga an gudu wani dogon gashin da ya kai da nan zuwa kwanancin, sai wani ya ce wai gashin annabi. Har a nan Najeriya fa akwai wanda ya ce yana da gashin annabi. Wanda waɗannan kaya na annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin sahabbai, ba muna musu cewa ana tabarruki da su ba, ba musu kan wannan. Da za a same su za ka yi tabarruki, ba wanda ya hana ka, saboda ya tabbata sahabbai suna tabarruki da waɗannan kayan annabi. To amma abin da ya tafaru, sahabbai da suke da waɗannan kaya, akwai wanda in sun zo mutuwa sai su ce in na zo mutuwa gashin da garan na annabi a binne ni tare da shi. Kaga wannan ya da yake. Ko mutum ya ce a riga kaza da gare ni ta annabi, in na zo mutuwa ku binne ni da ita. An fahimci wannan? Sannan akwai wanda suka bata wajen yakuna, a zuwa yaƙi ya ɓarke, yaƙi ya yaƙi, mutum yana ɗauke da gashi annabi sai bace da shi. An fahimci wannan? Akwai da irin wannan sana'a. Sannan kuma daman asali waɗannan kayan ba su da yawa. Sannan gashi zamani ya tsawaita, in ka hiddo muna gashi ko riga ko takalmi, ina isnadi shi? Ina isnadi? Musamman wanda al'umma daga baya malalata sun yi yawa. Yanzu ko da kaburburan da za a cewa kabarin wannan kabari a ce kabarin annabi wane ne, ka zo wani gari kuma a ce kabarin annabi, shi wannan annabin da ya ce kabarin shi. Sahabi guda sai ka isko kabarin shi a Indiya, kuma ka isko kabarin shi a Madina. Sahabi guda a ce ma akwai kabarin shi a Iraki, Kuma akwai kabarin shi a Suriya, kuma akwai kabarin shi a Misra. Kuma kowanne daga cikin waɗannan mutane sun gina kabarin, sun yi mai ado, kuma an sanduki kuɗi ake tara. Kuma ba ma kuɗin ba, ana bidiyoyi da shirka. An fahimci wannan? Da kan wanda ya zo ya ruɗe ka da irin waɗannan ba. To musamman kaga wannan zobe na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan layukan guda uku. Akwai Muhammad, akwai Rasul, akwai Allah. Wanda ake dora kai internet nan zaka ba bisa wannan tsari suke. Wato kalmar Muhammadu Rasulullah ɗin nan ba layi guda ne aka yi shi mai tsawo ba, kuma ba layi biyu ne. Kuma dama ai haka ɗabi'ar zobe take. Zobe bai da irin wannan girma wanda zai ɗauki dogon rubutu. Shi yasa sai aka zo layi na sama, ko mu ce layi na farko, sai aka sa Muhammad, sai aka zo ƙasa aka yi layi na biyu aka sa Rasul, aka zo ƙasa aka yi layi na uku aka sa Allah. To haka siffar yadda zoben take. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال أبو عمرو كي قال حدثنا نوح بن قيس عن خالد بن قيس عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى كسرى وقيصر والنجاشي، فقيل له إنهم لا يقبلون كتابا إلا بخاتم، فصار رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما حلقته فضة ونقش فيه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مالك حدثنا نصر ابن علي الجهضمي، وأن النصر ابن علي ابن نصر ابن علي haka sunan shi al-Jahdami Abu Amr, yana daga cikin athiqat amintattu. Qala shi kuma ya ce haddathana Qais ibn Nuh, shi kuma ya ce an Khalid ibn Qais an Qatada, wanda shine Ibn Di'amah as-Sadusi, an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda. Anas yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kataba ila Kisra, ya yi rubutu zuwa ga Kisra. Kisra wannan laƙabi ne na jagororin Farisawa. Ku lura, masarautun nan na da galibi sunan da ake kiran sarakai da shi ba shi ba ne sunan suna su. Kamar yanzu Habasha, duk shugaba su ce mai Najashi. Su kuma mutanen Faris, idan aka ce Faris yau shine Iran da kewayen, su kuma sai su ce Kisra. An fahimta? To shugaban Farisawa da ke a wannan zamanin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya rubuta mishi sako wa Kaisara da Kaisar, wannan shugaban Rumawa ke. An fahimta? Wan Najashiya da shugaban Habasha, Annabi ya so ya rubuta musu sako. Ga waɗannan dukkan su ajamawa ne, ba Laraba ba ne, dukkan su min al-ajam. Faqila lahu, sai aka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, innahum la yaqbaluna kitaban illa bi khatam. Aka ce mishi ai wannan ko an tura musu sako ba sa karɓan shi illa bi khatam, sai ya zama to akwai saka hannu, sai an sa mai kashi. Da Annabi ya ji wannan, fasaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatam, sai Annabi ya sigantar da zobe. Me ya saga? Shine misali ga makera a kawo yake cewa in zinare ce ko azurwa a narke ta sai a yi zoben. Shi ne ma'anar saga. An fahimta? Saga shai'a shine ka narke wannan azurwar ko zinariyar kamar yadda ita zobe. Shi ne ma'anar fasaga Rasulullah sallallahu alaihi khatama, sai manzo Allah ya sa aka narke azurwa kenan, sai ya zamanto yayi zobe da ita. Shi wannan zoben halaqatuhu fiddatun, halkar shi wato an yi ta ne da azurfa. Me halka? Asali da aka ce halka shi ne duk abin da zai kewaye gabarka. An fahimta? Wato kewayen da aka yi zoben da shi kenan fidda, abu ne wanda yake an yi shi da azurfa. Da haka halka abin da zaka sa ya kewaye dan yatsarka ko ya kewaye hannunka, wannan da ana ce mishi halka, wato zagaye ke. Wa naqasha fihi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi ya rubuta ko ya zana a cikin shi, ya sanya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan da ya ce naqasha, ma'ana nuqisha bi amrihi kenan. An yi rubutun ne da umarnin shi, ba wai shi ne zauna ya rubutu ba. Da wasu annabi bai yi rubutu ba. Wa ba kun tatlu min qabli min kitab Wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Da haka idan ya zamanto ka ba da umarnin an yi abu, to kamar kai ne. Ai wannan ko yanzu a tsari na shugabanni haka ake da idan shugaba ya ba da umarni aka yi likita a garin ku, in ya zo ziyara sai ce na yi muku wannan likita ko mun yi muku wannan likita, saboda an yi da umarnin shi da sauransu. To ya ce fihi Muhammad, a cikin shi akwai Muhammad Rasulullah. Wannan shi ne abin da aka rubuta, amma yaya rubutun yake? To hadisin da ya gabata zai fassara. Shine sadar Muhammad wa sadar Rasul wa sadar Allah. Bai yi ba? Haka gani. Yawwa, wannan mai sharhin ne yana ganin ya zana muku yadda yake dan ya kusanto da yadda lamarin yake.
Ba haka ba, ba yadda hadisi Allah ne ya kawo sama.
Allahu ne ya kawo
Eh.
Kuma ya sharhi.
Kawo Rasul.
A in aka kawo Allahu sama, sannan aka kawo sai ya kara su, sannan ya kara, to ku karanta shi.
هذا تعظيم.
Sannan ce fa kataba ismu ash-sharif fil asfal wa ismu Allah fil a'la.
Kawo ne.
Ta'ziman wa ta'qiman.
Kawo. Yawwa. Yace يضيف الحديث أن خاتمه المصنوع من الفضة المنقوش الذي يستخدمه في الختم على الرسائل نقشه محمد رسول الله وصورته تكتب هكذا. يتي الله سي رسول سي محمد. Wannan tsarin na malam gaskiya yana buƙatar dalili. Na'am, ya ce min babin ta'zim, a babi na girmamarwa. Zai ɗauki haka a babin girmamarwa, zama sunan Allah ne sama, amma bai karantuwa ga yadda yake a hadisin. Tunda yadda ya zo a hadisin cewa yi wa naqasha fihi Muhammadu Rasulullah, nan kuma sai zama to Allahu Rasulu Muhammad. In an maida Allahu sama litta'zim saboda girmamarwa, to yanzu kuma ma'anar ta lalace. Yanzu shi Allahu din shi ne Rasulun Muhammad kuma. Wanne ya muni cikin biyu din? Ha? Ya tsaya da farko din. Eh, ya tsaya da farko din. طيب. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا سعيد بن عامر والحجاج بن منهال عن همام عن ابن جريج عن الزهري عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء نزع خاتمه. Wannan hadisi malam ya rawaito shi daga malamin shi Ishaq ibn Mansur al-Kausaj wanda ya gabata, shi kuma ya rawaito shi daga Sa'id ibn Amir da kuma Al-Hajjaj ibn Minhal daga Hammam ibn Yahya al-Awadhi da ya gabata a baya, daga Ibn Jurayj, Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki, an Az-Zuhri daga Az-Zuhri, an Anas daga Anas. Wannan hadisi da'ifi. Imam Abu Dawud yana cewa hada hadithun munkar, ce wannan hadisi kuskure. Inna ma yu'rafu an Ibn Jurayj an Ziyad bin Sa'd an Az-Zuhri an Anas anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khataman min wariqin thumma alqahu. Yace wal wahmu fihi an Hammam wa lam yarwihi illa Hammam. Wato Hammam yayi kuskure ne a cikin wannan hadisi, ba haka hadisin yake ba. Amma ma'anar yadda yake, ma'anar abin da yake rubuce a gaban mu cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, annabi kana idan dakhala al-khala'a, ya zo idan ya zo za shiga makewaya, naza'a khatamu, naza'a khatamu, yakan cire zoben shi. Wannan hadisin bai inganta ba, amma malamai akan wannan ka'ida suke cewa idan kana da zobe wanda da sunan Allah, ko kuma kana ɗauke da wani abin da yake da sunan Allah a bayyane, to idan za ka shiga makewaya ka cire shi. In ka cire shi kana exercise cikin aljihu misali, tunda mai yiwuwa an ka aje shi kai to ka manta. An fahimta? To saboda kar ya salwanta dan dukiya ce, to sai ka sa abun ka aljihu. Yana shiga a wannan babi, zobe yana shiga. Haka da za a samu misali irin agogin nan da wanda za a iya samun sunan Allah rubuce a gare su, su ma za ka shiga sai ka abin nan. Haka portable idan ya zamanto fonde karan ɗin da ka sa suna Allah ne, ta yadda yana bayyane da ka hudo shi ana ganin shi, to wannan sai ka hidda libiyar ɗinka ka ruhe hasken sai ka sa aljihu. An fahimta? Ba a cewa dole sai ka bar shi waje.
Tunda ya ce ka bar shi waje, to askarawa suna askarawa za su yi aikinsu. قال حدثنا إسحاق بن منصور عن عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر النافع عن ابن عمر أنه قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ورق فكان في يدي، ثم كان في يد أبي بكر ويد عمر، ثم كان في يد عثمان، حتى وقع في بئر أريس، نقشه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bayan wannan akwai wani hadisi a wajen ku? Babu wani hadisi, ƙarshen babin kenan. Tayyib. Malam ya ce malamin su Ishaq ibn Mansur ya rawaito daga Abdullahi ibn Numair, shi kuma ya rawaito daga Ubaidullah Ibn Umar al-Umari wanda ya gabata gare mu a hadisan baya, daga Nafi' Maula Ibn Umar, daga Ibn Umar qala, ya ce ittakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman min wariqin. Zalla ya riki zobe wanda yake na azurfa ne. Fa kana fi yadi, sai zoben ya zama to yana cikin hannu annabi, annabi yana sashi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana tabbatar da cewa mai yana saka zobe. Thumma kana fi yadi Abi Bakr, sannan sai kasance a hannun Abubakar. Duk da nan fi yadi tana ya ɗaukar yana a hannun shi, ma'ana a ja a wajen shi. Da haka zoben yana a wajen annabi lokacin yana da rai. Thumma sannan kana fi yadi Abi Bakr, sai ya zamanto yana a hannun Abubakar, wato yana aje, yana riƙe a wajen Abubakar lokacin khalifancin shi. Wa yadi Umara, sannan kuma a zamanin Umar yana a hannun Umar. Thumma kana fi yadi Usmana, sannan ya zamanto yana a hannun Usman, hatta waqa'a fi bi'ri Aris, har sai da aka waye gari ya hwada a rijiyar Aris. Aka ce Usman yana zaune ne a bakin rijiyar, sai zobe ya hwada. Kwana uku suka yi suna neman shi, kawai shi kenan ya bata, ya bata. An fahimta? To kaga wannan sai ya nuna cewa wannan zoben ya bata. To yalla kowa ya samo shi aka dora shi a internet, Allahu a'lam, Allahu musta'an. Yace naqshuhu, zanen shi, wato rubutun da ke gare shi shine Muhammadu Rasulullah, Muhammad manzo Allah ne alaihi salatu wassalam. To wannan shine ƙarshen wannan babi, sai babin da yake bi mai. Babu ma jaa fi takhattumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da yake nuna cewa annabi ya saka zobe sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga a cikin babi, ba abin da ya zo a sunna game da sa zobe, za ku zo ku ji hadisai sun zo cewa annabi ya sa zobe a hannun shi na dama kuma ya sa a hannun shi na hagu. Da haka kowanne daga cikin hannaye ka sa ma zobe yayi, ba matsala ba ce, don ya zo a sunna. Sai dai malamai sun tattauna a babin fifiko wanne ya yi. An fahimta? Al-imamu Nawawi cikin sharhin Sahihu Muslim, abinda ya rinjayar da shi cewa saka zobe a hannun dama yayi, saboda me? Babi ne na kwalliya da ado. Ƙa'ida kuma duk abin da yake alheri ne da harkar albarka ko ado ko sauransu, to yi da dama yake. Sannan malamai a wannan lokacin wanda suke ganin cewa a sa a hannun dama yayi, suka ce musamman idan muka lura wanda ba musulmai ba wannan zamanin da hagu suke sa. To da haka dan ka ƙara saba musu su ma sai ka sa a hannun dama. Shi yasa kuke ganin ko agogo malamai da yawa za ga hannun dama suke sa. To yanzu saka agogo a hannun dama yanzu har mawaƙa sun fara. Da abun bako ne, amma yanzu har mawaƙan nan za a ga wani da zoben shi da agogon, har 'yan wasan Hausa da agogon da duk za ga an sa hannun dama. To wannan ke. Sannan matsala ta biyu game da zobe, a wani hannu, kamar ɗan yatsu, a wani ɗan yatsa ake sa? Saka zobe a ƙaramin ɗan yatsa, ƙaramin ɗan yatsa duka, ƙaramin ɗan yatsa, wannan shine sunna. Kuna fahimta? Sunna mustahabbiya shine ƙaramin ɗan yatsa ake sa ma zobe. Yawwa. Sannan annabi ya zo a hadithin Ali bin Abi Talib, ya ce annabi ya hana shi ya sa zobe ga ɗan yatsa na tsakiya da manuniya guda biyu ɗin nan, na tsakiya Wanda yi tsawo duka, sannan da wanda shi kake ishara kai nuni da shi lokacin da kake wani gargaɗi ko kana tahiya. To waɗannan guda biyu a hadisi ne a Sahih Muslim, annabi ya hana saka musu zobe sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya saka shi da kanshi ɗan ƙaramin yatsan shi yake saka, sannan ya hana saka wa waɗannan biyu na tsakiya da manuniya. To waɗannan biyu kuma ya yi shiru a kansu. An fahimta? Bai ce a sa da su ba, bai ce kada a sa. Wato babban ɗan yatsa da mai bima ƙaramin ɗan yatsa, waɗannan guda biyu annabi ya yi shiru a kansu sallallahu alaihi wasallam. Da haka tun da ya yi shiru a kansu, ka'idar da yawa daga cikin malamai suka ce duk abin da aka yi shiru a kan shi asali shine halacci. Tunda inda bai halatta ba da zai bayyana, kamar yadda waɗannan guda biyu da bai kamata a sa gare su ba ya bayyana. Kenan waɗanda guda biyu tun da ya shiru a kansu ya halatta kasa. Amma duk wannan kwatance da bayani yau da muke muna magana kan namiji, ita mace kowane ɗan yatsa ta ga dama za su sa mazu. An fahimci wannan? In ta ga dama ta sa ma ƙarami ko mai bi mai ko na tsakiya ko manuniya ko babba. Wannan da ijma'in malamai ko saɓani malamai wasu cewa mace dama ita asali game da shi ne ado. Aw man yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Al-imam an-Nawawi ya ce malaman musulunci duka sun yi ijma'i cewa mace tana sa zobe ga ɗan yatsar da ta ga dama. To wannan yana daga cikin matsalolin da akwai bambanci tsakanin maza da mata a cikin su a shari'ar musulunci. Yawwa. Yan droit de la femme ba musamman za su ce ba. Nan ma an ci haƙƙin macen ne. Kamar yadda su suke da'awa. Babu ma ja'a fi takhattumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي وعبد الله ابن عبد الرحمن. Waɗannan malaman guda biyu duka sun bai wa Imamu Tirmidhi wannan hadisi. Qala, su biyu suka ce akhbarana Yahya ibn Hassan, Yahya ibn Hassan ya ba su labari. Qala, shi kuma ya ce haddathana Sulaiman ibn Bilal, shi kuma ya ce Sulaiman dan Bilal ya ba su labari, an Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir, an Ibrahim ibn Abdullah ibn Hunayn, an abihi, daga baban shi wanda shi Abdullah ibn Hunayn, an Ali ibn Abi Talib, daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yalbasu khatamahu fi yamini. Ali ibn Abi Talib yake cewa annabi ya kasance yana sanya zoben shi fi yamini, a cikin hannun shi na dama. Wato wannan yana daga cikin hadisan da ke nuna cewa ana saka zobe a hannun dama. Shi yasa Imamu Tirmidhi, in muka gaba karanta babin, za ku ga cewa kamar shi ya yi karkata ga asa ga dama. Shi yasa galibin hadisan da ya zubo a wannan babin, hadisan da suke nuna dama ne ake sa, dama ne ake sa. وقال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سليمان ابن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر نحوه. Kwatankwacin da irin hadisin da ya gabata shine sake rawaitowa da wannan isnadi, sai ya zama to yana isnadai guda biyu wanda ya rawaito wannan hadisin da shi. وقال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي عن حماد بن سلمة قال يتي رأيت ابن أبي رافع، ya ce ya ga Ibn Abi Rafi' yatakhattamu fi yamini, ya ga malam Ibn Abi Rafi' yana sanya zobe a hannun shi na dama. Fasaltuhu an zalika, ya ce sai na tambaye shi game da wannan, me yasa kake sa zoben ka a dama? Fa qala, shi kuma sai ya ce ra'aitu Abdullah ibn Ja'far, ya ce ya ga Abdullah ibn Ja'far ne yatakhattamu fi yaminihi, yana sanya zobe a hannun shi na dama. Shi kuma Abdullahi ibn Ja'far ɗin, wa qala Abdullahi ibn Ja'far, Abdullahi ibn Ja'far sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da mace Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi ya kasance ya takhattamu fi yamini, yana sa ne a hannun dama. To kun ga yadda ka'ida take a musulunci. Idan kai abu a matsayinka na malami aka ce Allah gafarta malam, me yasa kai kaza? To ba wai zazzare mutane ido za ka yi ba, ka ce ni zan yi kaza a tambaye ni. A'a, kai ba annabi ba ne. Dole ka kawo hujja, ka ka dalili. Dan shi musulunci dan qala Allahu qala Rasul, Allah ya ce annabi ya ce, shine hujja. Babu wani mutum a duniya in ka cire annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za a ce in yayi magana shikenan an sallama wa bincike. Annabi ne kadai yake da wannan. Hatta sahabbai In suka yi magana, in dai maganar su bata dace da Qur'ani ba, wato ta saba ma Qur'ani ko ta saba ma sunna, ba a karɓar wannan maganar ta su. An fahimci wannan? قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا إبراهيم بن الفضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جعفر بن عبد الله أنه صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama
عبد الله بن جعفر.
Ha?
أنا عبد الله بن جعفر.
Ana Abdullahi bin Ja'far, aha, annahu sallallahu alaihi wasallam ko kana yatakhattamu fi yamini, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sa zobe a hannun shi na dama. قال حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن ميمون عن جعفر بن محمد عن أبيه daga baban shi wanda shine Muhammad, عن جابر بن عبد الله daga Jabir dan Abdullah, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana yatakhattamu fi yaminihi, yana sa zobe a hannun dama. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن الصلت بن عبد الله أنه قال، يتي كان ابن عباس، عبد الله بن عباس صحابي النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنce يتختم في يمينه، yana sa zobe a hannun dama. Yace wala ikhalu, ni ko bana tsammanin Abdullahi dan Abbas illa qala, face ce muna ne yayi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yatakhattamu fi yaminihi, annabi ya kasance yana sa zobe ne a hannun shi da dama. La ikhalu bi ma'ana la azunnu, bana tsammanin wani abu ya gaya muna illa qala, face dai kawai Abdullahi ibn Abbas ce muna yayi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata gare shi ya kasance yana sanya zobe fi yaminihi, a hannun shi da dama. وقال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن عمر yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ittakhadha khataman min fiddatin, ya riki zobe na azurfa. Sai aka ce wa ja'ala fassuhu mimma yali kaffahu, sai ya juya kan zoben ya maida shi cikin tayin hannun shi. An fahimta? Ai asalin kasa zobe kan shi ke hitowa waje ko? To ana Abdullahi da Umar sai ke cewa ya ga annabi ya juye nashi zoben, ya maido kan zobe a cikin tahin hannun shi. Ya ce wa nakasha fihi, sannan ya zana a cikin shi, wato an rubuta a kan shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa naha an yankusha ahadun alaihi, sannan annabi ya hana wani ya rubuta ko ya yi zanen irin abin da aka zana mishi a zoben shi. Shi ne ma'anar wani ha an yankusha ahadun alaihi. Ma'ana kamar yadda ya zo a riwaya ta Bukhari karara cewa annabi ya hana sahabbai wani daga cikinsu ya yi zobe shi ma ya rubuta Muhammadu Rasulullahi gare shi. Saboda me? Dan kana samu rudani. Dan za ka iya wani ya rubuta misali Muhammadu Rasulullahi ga zoben shi, sai wani ya zo ɗauka ya je ya kashe da shi, ya gani za a cewa ya turo annabi. Da wannan ne malamai suka ce bai halatta mutum ka yi kashe irin na wani ko sinyacin irin na wani, saboda akwai yaudara a ciki, akwai taswiri a ciki. Da haka duk abin da yake sinyacir ne, saka hannu ne, ko kuma kashe ne, ko duk wata alama wadda idan kai aiki da ita za a ɗauki cewa wane ne alhali ba shi ɗin ba ne, to baya halatta musulunci. An fahimta? Shi yasa ko da a dokoki na zamani, idan aka kame ka, idan aka tafke ka kayi kwaikwayon sinyacir ɗin wani ko ka yi satar kashen wani, to za su kai ka tudu. Da yaran mutanen cinta ke ko za a kai shi tudu, to za a kai mutum kurkuku, za a kai shi gidan kusa kenan. An fahimci wannan? Kuma wannan yana nuna cewa mai wannan ka'idar da dadda ce, ba wai ta yanzu ba ce, ka'ida ce da dadda. To sai ce wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'r Aris. Shi wannan zoben shine dai zoben da ya faɗi daga Mu'ayqib fi bi'r Aris, a cikin me yake cewa rijiyar Aris. Ya gabata a gare mu a baya cewa hannun waye faɗi? A hannun Usman.
Amma wannan riwayar ta nuna daga Mu'ayqi, shi ne wasu malamai suka ce ba cin karo. Mai yiwa su da Usman din suna zaune ne, Usman ya bi komai wajen ya karɓa ya sa kashi sai ya faɗa. Tunda Usman ne shugaban, shi ne jagoran, shi ya bayar aka samu ya faɗa, sai a ce ya faɗi ne daga Usman. Lura da kuma cewa shi karan kanshi Mu'ayqi ba hannun shi ne ya kubce, sai a ce a ya faɗi ne daga Mu'ayqi. An fahimci wannan? Da aka bacin karo tsakanin waɗannan riwayoyi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبيه أنه قال يتي كان الحسن والحسين يتختمان في يسارهما. Da الحسن da الحسين jigogin annabi kenan ko, sayyida shababi ahlil janna, su ne jagororin matasa a gidan aljanna. Sun kasance suna sa zoben su fi yasarihi ma a hannunsu da hagu. Sun saba ma annabi kenan? La. Ya zo a riwaya cikin Sahihu Muslim cewa annabi da kanshi yana sa da hagu. Da haka su ma sun yi koyi ne da sauran hadisa. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن عيسى هو ابن الطباع قال يتي حدثنا عباد بن العوام عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة كينا عن أنس بن مالك أنه صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. النبي ya kasance yana sanya zoben shi a hannun shi da dama. قال حدثنا محمد بن عبيد الله المحاربي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن موسى بن عقبة النافع عن ابن عمر أنه قال اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riki zobe na zinariya, fakana yalbasuhu fi yamini, ya zamanto yana sashi a hannun shi da dama. Wannan hadisi a Bukhari ne, a Bukhari yake. To da mutane su ga annabi ya saka zobe na zinariya, fattakhadha an-nasu khawatima min zahabi. Idan mun ai annabi suke jiran su ga duk abin da ya shi su ma su yi koyi. Da haka sai kowa ya je ya samu zoben zinariya, zoben zinariya. Fa tarahahu sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai annabi ya cire na sai ya yada. Wa qala ce la Albasu abadan, ce har abada ba zan sake sa zoben zinariya ba. Fa taraha an-nasu khawatima, mutane kowa ya je ya cire nashi. Ba shi kin damar da annabi aka yi goyi. Wato wannan yana nuna cewa a farkon al'amari a musulunce namiji na isa zoben zinariya. To amma daga baya ne annabi ya daina, sai ya hana. To sai ya zamanto wannan dokar ta shahi maza ne kawai, ya ta shahi mata ne kawai banda maza. Da haka mata su suna isa sa zoben zinariya, suna isa na azurwa, amma namiji abin da ya tabbata wanda kake da rahusa a kai shine zobe na azurfa. Ana sa zoben bakin ƙarhe ko ba a sa zoben bakin ƙarhe? Malamai suna saɓani a kan shi, gini kan sabanin da suka yi kan ingancin hadisin. Hadisin da ya ce hilyatu ahlin nar, zoben ƙarhe ado ne na yan wuta. Wato ƙarhe shi ne abin da ake mai yan wuta azaba da shi, shi ne kayan adonsu. To akwai hadisin da ya nuna cewa zoben ƙarhe an hana shi. To shi hadisin ne malamai ke da saɓani a kai. Da haka malaman da suka inganta shi, da haka sai su ce bai halatta ka sa zobe na ƙarhe. Malaman da suka ce a hadisin bai inganta ba, sai su ce a tunda hadisin bai inganta ba, asuli a babin ado shine halacci. Da haka abin da ya yi ma zaman lahiya kawai shine ka takaitar da na azurfarka, wanda shi wannan baka da wani shakku a kai. Yana ganin sai mu kwana a nan, gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi babu mai magana kan siffar yadda takobi annabi yake sallallahu alaihi wasallam.
Malam, Zobe na wannan.
Na'am.